اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ina masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya. Gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ‘yan uwa masu girma masu albarka, wanda yake kullum ban gushe wannan roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ilimi, kamar da kullum nake yawan faɗa, amfanin ilimi aiki da shi. Idan aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum haske da kuma kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi ba a aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum duhu da mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka. Hujja gare ka idan ka aiki da shi, hujja akan mutum in mutum bai aiki da shi ba. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah, a ƴan uwa, yau muna 20 da nawa ne? 27 mako, 27 ga watan Zulhajj, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yake daidai da 12 ne, 13 ga watan Jun, shekarar miladiya ta 2026. Alhamdulillah, shekarar musulunci ta taho ƙarshe, bai fi kwana 3 nan gaba ba, ko kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4, shekara za ta ƙare. Za mu shiga kuma shekara sabuwa ta wato kalandar musulunci, ma'ana shekarar hijira. Ko ƙarshen mun karatu ta ko zan yi magana akan wannan insha Allah. Karatunmu na fiqihu na risala, wancan zama namu wancan sati mun yi babi guda, babi da malam ya mana shi akan sujudu na alqur'ani, sujada ta alqur'ani. Na gaya mana meye matsayin sujada alqur'ani, ya menene sujada alqur'ani ma, meye kuma a ina ake karanta sujada alqur'ani, kamar da malam ya gaya mana a babin. Malam ya ga fara mana babin da cewa sujadar alqur'ani guda 11 ne mu a mazhabar Imam Malik. Akwai saɓani a mazhabobi, na faɗa wancan zaman namu, akwai wanda sajada ta alƙur'ani gaba ɗaya ta kai guda wajen 15. To amma mu a mazhabar Imam Malik waje guda 11 ne ya inganta ya zarce, har yanzu in kai karatun alƙur'ani za ka yi wajen sujada. Wancan guda hudun ba za a yi ba, kamar karatunmu da ya gabata duk na faɗi dalilin wannan, da kuma mujtahidai wanda suka saba akan wannan, su kuma sun tafi akan za a yi sujadun gaba ɗaya. Malam yake gaya mana cewa sujadar alƙur'ani guda 11 ce, kuma ita ce wacce take a bar umarta da a sujjaje ta, a yi sujada gare ta, kuma a cikin mufassal na alƙur'ani babu ko ɗaya a ciki. Na gaya mana ƙur'ani kamar yadda malamai sun kasa kashi huɗu, na ƙarshe shine mufassal. Kamar yadda na gaya mana, shi kansa mufassal ɗin an raba shi kashi uku, akwai duwalul mufassal, awasidul mufassal da qisarul mufassal. Duk na gaya mana yadda abin yake. To mu a mufassal a mazhabar Imam Malik ba wata sura da ake mata sujada, domin mufassal ya fara daga suratul Hujurat zuwa Nasi. To daga nan zuwa Nasi ba wata sura da ake mata sujada mu a mazhabar Imam Malik. Waje na farko da Malik ya faɗa shine a farko suratul Arafi, a nan take farawa. Alif lam mim sad ita ce suratul Arafi inda Allah yake cewa yusabbihuna huwa lahu yasjudun. Na biyu kuma shine wato ice malai ya gaya mana yake cewa wanda yake karatun alkur'ani zai sujadi wannan sujadar, zai sujade, zai ma'ana yi sujadar, sannan ya dago daga sujadar ya tsaya, kuma ya karanta daga suratul Anfali wani abu daga alkur'ani, daga suratul Anfali, domin suratul Anfali ita ce take bin suratul Arafi, ko kuma ya karanta daga wata surar. Ma'ana mu a mazhabar Imam Malik ba a makaruhi ne kayi sujada ta tilawa kana ɗagowa kuma ka tafi sujada ta sallaka bayan baka ƙara karanta wani abu da alkur'ani ba. An fi so in ka ɗago daga sujadar ta tilawa kana cikin sallah, to ka ƙara karanta wani abu da alkur'ani sannan ka tafi sujada. Kuma abin da za ka karanta da alkur'anin nan, in son samu ne, an fi so ka karanta daga cikin suratul Anfali, idan dai sujadar ta farko ce ta suratul Arafi.
To ka karanta Suratul Anfal, domin Suratul Anfal ita take bin Suratul Arafi, ƙarshen surar ne inda ake yin sujjada. To da ka ɗago kamata yayi ka yi bismillah kuma ka karanto wani abu daga Suratul Anfal, sannan ka tafi sujjada ta sallah. In baka haddace wani abu daga Suratul Anfal ba, ko kuma ba ma ita ka so ka karanta ba, ɗauko ko meye daga Alƙur'ani ka karanta aya ɗaya biyu, sannan sai ka tafi sujjada. Wannan haka aka fi so, shi ma mandubi ne, ba wai wajibi ba ne. Saboda in ka ɗago daga sujjadar tilawa, kana ɗagowa ka tsaya kuma ka tafi sujjadar sallah, za ka iya rikitar da wani. Eh, za ka iya rikitar da wani, kamar dai daga masujada uku ce, kana tsaye ka yi karatu, ka tafi sujada, ka ɗago kuma ka tsaya ka tafi ruku'u, baka karanta wani abu daga Alƙur'ani ba. To shi sa aka wato sunnanta ko kuma aka sa shi cewar mustahabi ne, wanda yake karatu ya karanta Suratul Araf ya yi sujada, to ya karanta wani abu in ya ɗago daga Suratul Anfali ko daga wani abu. Haka nan sujada ta biyu ta Alƙur'ani wanda mu a mazhabin Imam Malik shine a Suratul Ra'di, inda Allah yake cewa wa zilaluhum bil gudwi wal asal. Ta uku a Suratul Nahl, inda Allah yake cewa yakhafuna rabbuhum min fawqihim wa yaf'aluna ma yumarun. Ta huɗu a Suratul Isra'i, ta biyar a Suratul Isra'i, ta biyar a Suratul Maryam, ta shida a Suratul Hajji a farkon surar, domin inda ake yin sujada a Suratul Hajji guda biyu ne. To na farkon shine mu a mazhabin Imam Malik ake yi, na biyun kuma ba mu a mazhabin Imam Malik babu. Na shida shine a Suratul Furqan, na bakwai a cikin Suratul Hudhud da ake ce mata Suratul Namli, na takwas kuma daga Suratul Namli, na takwas shine a Suratul Sajada, na tara kuma a cikin wato a cikin Suratul Sajada, na tara a cikin Suratul Sad, na 10 kuma a cikin Suratul Sajdati, na 11 shine a cikin Suratul Fussilat. Na yi sauwaƙe ne, na yi sauri saboda mu ci gaba da karatunmu na yau. Wannan karatun duk mun yi shi a baya. Malam yake cewa ita wannan sujjada fa ta tilawa mutum ba zai yi ta ba sai yana da alola, kuma zai yi kabbara a lokacin tafiya, kuma ba zai yi sallama ba. A ɗagowa daga sujjadan ne akwai saɓani mu kanmu a cikin mazhabar Imam Malik. Wasu malaman suna ganin a ɗagowa daga sujjada ba sai an yi kabbara ba, wasu kuma suna ganin sai an yi kabbara. Amma shi malam mai risala Abu Muhammad ya ce ka yi kabbara shi ne ya fi soyuwa gare mu, ma'ana shi ya zaɓi a yi kabbara kenan an ɗago daga sujjadar. Ya ce kuma mutum zai sujjadance wannan sujjadar ne in ya karanta ta a cikin sallah ne ta farilla ce ko ta nafila, ya sujjance ta. Amma mutum ba zai yi sujjada ba idan ya yi sallah bayan asuba, zai yi sujada a kowace sallah ce bayan asuba, ma'ana ko da ya makara sallah asuba bai tashi da wuri ba, har ya riga wato an yi sallah alfijir ya keto, har an idar da sallah, to in ya tashi zai sallah asuba ya karanto surar da take akwai sujada a ciki, to zai yi wannan sujadar. Amma idan matuƙar rana ba ta yi fatsi-fatsi ta ɗago za ta fito ba, idan ta yi wannan ba zai sujada ba. Haka nan idan bayan la'asar ne ya yi, zai yi sujadar nan matuƙar rana ba ta yi fatsi-fatsi ta yi jaɗin nan za ta faɗi ba. In ta yi wannan, mutum ba zai yi wannan sujada ba in yana tilawa ko kuma yana yin wata sallah, sallah da ta tsere masa ya zo zai yi ta a wannan lokacin. Domin in sallah ta tsere wa mutum a kowane lokaci ana buƙatar yi wannan sallar. Ba zancen lokacin da an shari'a ta hana a yi nafila ko ta halatta a yi nafila, a'a, ana neman ka da wannan sallar tunda sallah ce ta farilla. Amma wannan sujjadar ta tilawa in dai da bayan sallar asuba ne rana ta yi kusa fitowar nan, to wannan ba a so kai wannan sujjadar. Haka bayan la'asar rana ta tafi ta yi ja za ta faɗi nan, nan ma ba a so ka sujjada, saboda hikimar na gaya mana kamar yadda ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah bayan asuba har sai rana ta fito. Haka nan ya hana a yi sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi. To wannan babin shi muka yi wancan karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba kuma da karatunmu na yau. Malam ya ce babun fi salati safari. Wannan babi ne da ya yi shi a cikin sallar matafiyi. Wannan babin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ƴan uwa, musamman saboda abin da muke ciki yanzu, sallar nan ko zancen ƙasaru yana yawan damun mutane, ko ana yawan rikitar da al'umma, ko ana yawan kiɗima matafiya, ko ana yawan cuɗanya musu wani abu da wani abu. Saboda haka yana da kyau a tsaya a saurari wannan babi, a fahimce shi sosai, saboda mutum ya gyara addininsa. Ba a yin addini da jahilci, ka yi addini kana da hujja da abin da duk kake yi na addini. Malam ya ce wannan babi ne ya yi shi akan sallar matafi. Ice ita sallar matafiyi tukunna, sallar ƙasaru ma'ana shine sallar matafiyi. Wannan sallar matafiyi duk wani abu na hujja na addini ya tabbatar da sallah, ya tabbatar da ƙasaru a sallah a cikin addinin musulunci. Ma'ana nassi na Alƙur'ani ya tabbatar da sallar ƙasaru, hadisin manzo Allah ya tabbatar da sallar ƙasaru, ijma'in malamai ya tabbatar da sallar ƙasar, ba wanda ya saba akan wannan. Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana faɗa Alƙur'ani yana cewa wa idza barabtum fil ardi Falaysa alaikum junahun an taqsuru min salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Babu laifi idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, in ji Allah, ba laifi ku rage wani abu daga sallah, ku yi ƙasaru, amma in kuna jin tsoron waɗanda suka yi kafirci za su cutar da ku. Kaga ashe mutum ya bi ta wannan ayar, mafuhumin ayar, to ashe in ba kwa jin tsoro ba za ku yi ƙasaru ba kenan. Wannan ya abu kusan zamanin sahabban manzo Allah. Akwai wani sahabi wanda ya zo ya tambayi sai na Umaru, tabi'i ne, ya ce sai na Umaru, na yi mamakin yadda har yanzu ake yin ƙasaru a cikin musulunci. Yace me baka mamaki? Yace Allah ce a ifa idan kun yi tafiya kuna jin tsoron wanda suka kafirce za su cutar da ku, ku yi kasaru. Ashe in ba jin tsoro ba za a yi kasaru. Yanzu ai duk mun shiga aminci, ba wani tsoro. Sai na Umar ya ce ni ma wannan mamakin da kai na yi, na je na tambayi Annabi. Da na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce da ni sadaka ce Allah ya baku, ku karɓi sadaka Allah kawai, a ci gaba da yi, ba sai ana jin tsoron ba. To kaga nassin Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Hadisin manzo Allah mutawatiri, wannan sahabbai abin da ake cewa hadisi mutawatiri, sahabbai dili da yawa, kusan ka ce kashi 70 cikin 100 duk sun ruwaito manzo Allah duk da ya tafiya yana yin kasaru. Ya tafi umra, ya tafi umrori wajen guda huɗu annabi yayi aikin haji, ya kuda da annabi duk ya fita kasaru ake yi, duk yayi kasaru. To ijma'in malamai kai yadda na faɗa, kuma ba wanda ya saba ma daman ana yin kasaru. To bana ya ce wa man safara masafata arba'atu burudin, wanda ya tafiya, tafiyar da ta kai tsawon burdi huɗu. Burdi huɗu, meye burdi? Shine sai ce wahiya samaniyatun wa arba'una milan, shine mil 48. To mu yanzu da ba mu amfani da mil, meye mil din? Shi kuma mil 2 shine kilomita 3. Mil 2 shine kilomita 3. Burdi, mun ji burdi guda huɗu shi ke mil 48. Kaga ashe duk burdi ɗaya shi ke mil 12, domin 12 so huɗu shine 48. To shi kuma mil duk guda biyu, mil 2 shi ke ba da kilomita 3. To ashe ka samu kilomita uku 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 uku, domin ka raba 42 ka raba ta biyu ba zai baka 24 ba? 48 ka raba ta biyu zai baka 24. To duk mil kilomita guda uku sau 24 shi kuma zai baka wannan mil 48 ɗin. Kaga yanzu an ka ce ka raba kenan duk wato guda uku uku sau 24, kaga 24 sau uku kenan 72 kenan. To kaga kilomita 72, idan dai tafiyar da zaka yi ta kai tsawon kilomita 72, to zaka yi mata ƙasaru. Amma su ma malamai sun ce ƙasarun nan fa mutum ba zai ba sai da sharaɗi biyar. Sharaɗi biyar sai ya haɗu sannan mutum zai yi ƙasaru. Sharaɗin farko, ya zama na duf'atan wahidatan zaka yi wannan tafiyar. Ma'ana duf'atan wahidatan, ba ka tashi zaka je Kura ba ne kana da buƙata a can, da ka je Kura, ko da ke ban san kilomita Kura nawa ba ne, ina ganin ni a tunanin bai kai ai ƙasaru ba, ko ai ba ta kai kilomita 72 ba. Yawwa, to zaka je Kura, ba zancen ƙasaru a kanka. To zamana ka tashi da niyyar zaka je Kura, da ka je Kura kuma a can sai buƙatar kai gaba wani gari da yake gaban Kuran ka ba kilomita 20 shi ma ya buƙace ka. Kaga in ka haɗa da na Kuran da wancan zaka iya ƙasaru, amma kai da farko Kura ka tafi, to yanzu daga Kura zaka tafi can, ba zai yiwu ka ce na taho daga Kano ai kilomita ya wuce ya kai 80 mutum, ba za ka yi ƙasaru ba. Tunda duf'atan wahidatan ba can inda ƙasarin ka nufa kai ba wannan kai. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, ya zamana tafiyar ba gajeriya ba ce yadda ba za ka yi ƙasar ba sai bayan ka je can ka mai da ita doguwa. Shine dai kamar wannan na bayan da ya wuce, ma'ana da Kura kawai za ka, sai bayan ka je can kuma ka ƙirƙiri barin ƙarasa Zaria wanda yake kaga za a iya yin ƙasar, ko kuma barin ƙarasa wani gari wanda inda daga Kuran ne ba zai yiwu a yi ƙasar ba, amma ka haɗa da ta Kano za a yi ƙasaru, to wannan ma za ka ƙasar. Sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku, ya zamana ba za ka fara ƙasar nan ba sai ka wuce garuruwa cikin gari, sai ka fita daga cikin gari za ka fara yin ƙasaru. Ba a fara ƙasaru a gida, sai ka fita wajen gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai tafiya ko umra ko haji ko kuma za a yaƙi, ya fito ta Madina, musamman wajen harin Zulhulaifa ne, sai ya fito Zulhulaifa, kaga an baro garin Madina a baya, sannan manzo Allah ke fara yin ƙasaru. Sharadi na uku kenan. Sharadi na huɗu, ya zamana kuma kai ƙasarun nan da za ka yi ba za ka yi koyi da mai cika sallah ba. In za ka yi ƙasaru, in kai koyi da mai cika sallah, to za ka cika sallah ne. Duk da shi ma nan akwai tafsiri, ma'ana kai koyi da wanda yana cika sallah, to sai dai ko ka cika sallah ko kuma in za ka yi ƙasaru kai sallar ka kai kaɗai, ko kai sallar ka da wanda kuke tare da shi. Domin sun faɗa sai dai Allahumma akwai ta inda za ka bi mai cika sallah kuma kai ƙasaru. Shine ka zo za ka bi mai cika sallah, za ka bi shi, kai niyyar Zaka bi mai liman kawai, ba ruwanka, baka san mai cika sallah ko ma cika sallah ba ne, ko kuma a ka san ma mai cika sallah ne, kai niyyar zaka bi shi. Ka zo kenan ya dago daga ruku'u, ka bi shi, ka samu sujadu guda biyu, aka yi tahiyya, yayi sallama, baka samu ko raka'a ɗaya ba, to wannan ka samu ka miƙe kawai sai ka kawo sallah raka'a biyu, kai kasaru. Kaga shi mai cika ne, amma saboda baka samu ko raka'a ɗaya ba, shi sa ka cika wannan sallar. Wanda da ka samu raka'a ɗaya kuma kai niyyar kasaru, to sallar ka ta ɓaci gaba ɗaya. Eh, sai dai ga niyyar kai koyi da liman kuma ya cika sallah, kai ma ka cika wannan sallar. An gane wannan aiko? Yana da ɗan rikitarwa, shi na ce babin yana da buƙatar mu tsaya lalle mu kiyaye shi. To wayannan sharuɗan in suka cika, to shine za ka yi ƙasaru. Za mu ji kuma daga ina, kamar yadda na fara faɗa, zai gaya mana a ciki ma ya ake ƙasarun kuma da, saboda wannan yana daga abin yanzu da yake rikitar da mutane da yawa a cikin harkar ƙasar ɗin nan. Za ka ji ana yawan tambaya a kai, kuma gaskiya yanzu an ruɗar da bayi ne. Da ba a wani rigima a ciki, ba a rigima a ciki. Yanzu masu sababbin aƙidu da suka shigo suke so lallai sai an ɗauke mutane daga kan fahimtar da suke na mazhaban Imam Malik, an ɗora su akan wata fahimta, wadda wata fahimtar ma da ake ɗora mutane akai ba wani mujtahidi da ya tafi akan wannan. Mun zo kan wannan insha Allah zan bayani. To shine malai yake cewa wannan in ya kai wannan kilomita kamar yadda na faɗa 72, to shine za a yi ƙasaru. Fa alaihi an ya kasura salata, idan ya kai wannan tsawon wannan tafiyar, to mutum ya samu ya rage sallah, fa yusalliha raka'ataini, ya sallace ta raka'a biyu, illa al-magriba fala ya kasurha, banda magariba, ita magariba ba a yin kasarunta. Dama wannan jima'i ya haɗu akan sallar magariba da sallar asuba duk ba a kasaru. Me ya hujja aka samu wannan? Ba a taɓa ganin annabi yayi ba sallallahu alaihi wasallam, shine shari'i. Sallar asuba daman sallar ce ake mai da ita raka'a biyu, to ita asuba daman raka'a biyun ce. Sallar magariba uku ce, wuturin rana ce, ba za yi ukun nan a cire ɗaya a dare ta biyu ba. To kuma annabi ma bai taɓa yi ba, ba a yi mata kasaru. Sallolin da ake musu kasaru guda uku ne: sallar azhar, sallar la'asar, sallar isha. Wala ya kasuru hatta yujawiza biyutal misri. Kaga shi ya fara faɗa, ya ce mutum fa ba zai fara yin kasarun nan ba, ba zai kasaru ba, ba zai fara yin kasaru ba har sai ya tsallake gidajen gari, ma'ana ya fita wajen gari, ya fita wajen gari. Wajen gari yana sabawa da sabawa gari, yadda gari ke daɗa faɗaɗa, yake daɗa faɗaɗa. Da a nan garin Kano idan ka je idi ka gama fita daga wajen gari, ka gama fita, ma'ana ka bar cikin gari a bayanka. Da ka je wajen da ake sallar idi yanzu na ƙofar mata, ka fita daga gari, domin daman Kano ai tana da badala ma ko, wanda yake an kewaye gari shine a cikin nan, wani abu a waje ba gari ba ne. Sai daga baya kai wasu garuruwan kuma an yi ungoyi wanda sun zama gari din gaba ɗaya, amma nan shine ko da kuma akwai wani garin a waje, amma wato gundarin yawan garin yana baya, to in ka bar shi wannan zaka iya fara ƙasar. Shine malai ce sai ka ta yi jawuza biyutal misri, sai ka tsallake gidajen wannan garin. Wata siri khalfahu, ta zama tana bayansa, laysa bayna yadayhi wala bi janib wala bi jizaihi min ha shay'un, ba wasu gidaje a gabansa, ya riga ya je wajen gari zai fara tafiya. In kaga ya ga wani gidaje a gabansa, to wani ƙauye ne, ba na cikin wannan garin ba. Eh, ba na cikin wannan garin ba. Haka nan gefe da gefensa duk ba wani gidaje ba ne na cikin wannan garin. A an kaga wani gidaje a wannan, to na ƙauye ne. To sai ya je wannan, to sannan zai fara yin ƙasar. Daga mutum ya fita wannan zai fara yin ƙasar. Sun malayitinmu, sannan mutum ba zai fara cika sallah ba hatta yarji'a ilaiha, har sai ya dawo. A wajen dawowa ba zai ce yanzu bari na dawo zan dawo ba, tunda zan dawo gida, tun daga can garin da zai dawo ya fara cika sallah. A'a, zai ta cika, zai ta yin ƙasar, zai ta yin ƙasar har sai ya zo inda ya fara yin ƙasar nan. Shine hatta yarji'a ilaiha, har sai ya dawo zuwa wannan wato wajen da ya fara ƙasar, shine ya zo wajen da ya tsallake gidaje wanda yake na wannan garin. Au yuqaribaha, ko kuma sai yayi kusa da ita, bi aqalla minal mili, daga mafi karanci daga mil. Malamai suka ce, masu shari suka ce a nan Abu Muhammad ya rikitar da mutane da ya ce hatta yarji'a ilaiha ɗin nan kawai shikenan ya isa. Ba me kuma zai ce au yuqariba bi au yuqariba bi au yuqaribaha ko au yuqaribaha bi aqalla min al-mili, ko kuma ya kusa da ita da aqalla min al-mil. Wasu malaman suka ce akwai abin da yake nufi. Abin da yake nufi, idan kai tafiyar ka dawo, ka fara daga wajen gari, ka tsallake gidajen gari suna bayan ka, ka fara kasaru. To da ka dawo ka zo inda ka fara din, ba zai yiwu kai sallah a nan ba. Ka dan fara shigowa, amma saura bai fi rabin mil ba ka zo gidan gidajen, amma ka ba daga inda ka fara ba, nan ma za ka iya. Eh, ma'ana nan to daga nan zaka fara cika. Ashe in ka dan yo kaɗan baka zo mi aƙalla minal mil ba, to za ka iya yin kasarin tun a can waje kafin ka shigo. Shi sa kamar mu yanzu misali mutum zai tafiya, a misali a yanzu da yake zamani ya zo za ka yi tafiya, mu a nan Kano nake magana, ka fita airport za ka je ka hau jirgin tafiya, da ka je airport daga nan za ka fara iya kasaru, tunda ka bar gidajen gari a baya.
Eh, za ka fara iya ƙasaru daga nan. Kuma idan ka dawo daga tafiya, ka zo ka sauka, za ka iya yin ƙasarun sallar da take lokacinta ya shigo kafin ka bar nan airport. Da ka bar nan ka tafi cikin gari ka, to shikenan ƙasar kuma ta saraya. In ka shiga kuma zai ka cika sallah. Shine mummunin abin da malam yake nufi a cikin wannan karatun. Wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin bi mawdi'in aw ma yusalli fihi 20 salatan atamma salata. Malam ya ce wanda wa inna wal musafiru, idan mai matafiye niyyar, musafiru matafiye niyyar iqamata arba'ati ayyamin, zaman kwana 4, bi mawdu'in, a wuri, kwana 4 fa sahihan kwana 4 ake nufi. Ma'ana kwana 4 sahihan nan tun daga hudowa alfijir na misali ran Lahadi gobe har zuwa faɗuwar ranar kwana na huɗu, kaga kace Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, har zuwa faɗuwar ranar Laraba shine kwana 4 ingantattu. To mutum ya niyyar wannan kwana hudun zai tafiya, aw ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma a inda zai yi sallah guda 20, to atamma, sai atamma salata, sai ya cika sallah. Abin da ya sa malai ya kawo wannan abin guda biyu, akwai ta inda zaka ga kayi kwana 4 amma baka cika sallah 20 ba, to a wannan wajen zaka iya yin kasarun ka har ka dawo. Misali kamar yanzu yau muna Asabar, mutum zai tafi Abuja gobe, amma ba zai tafi ba, misali a jirgi zai tafi, ba zai tashi daga jirgi ba gobe ya tafi Abuja sai bayan la'asar. Ya tashi gobe bayan la'asar, kaga gobe Lahadi ko ya tashi ran Lahadi ya sauka a Abuja, ya je Abuja Litinin kwana 1, Talata kwana 2, Laraba kwana 3, Alhamis kwana 4, kuma zai dawo ran Alhamis bayan azahar. Wannan zai ta yin kasarunsa. Kaga kwana sun shiga guda 4 amma ba a samu sallah 20 ba. In ka irga ba a samu sallah 20 ba, saboda ya samu sallar magariba da isha ta ran Lahadi. Litinin ya samu guda, domin sallah 20 ake so, Litinin ya samu guda 5, Talata ya samu guda 5, Laraba ya samu guda 5. Idan ka hada da waccan biyun ga 5, ga 15, ba 17 ba. Sannan kuma ya samu sallar asuba ta washe gari, kaga 18 kenan. Saboda haka zai dawo kuma can kafin azhar, ko ma bayan azhar ne ya samu 19, bai samu 20 ba. In dai ba zai la'asar a Abuja ba, ya kai wannan ran Alhamis na cikin kwana 4, in dai bai samu wannan sallar guda 20 din ba, to zai kasaru, zai ci gaba da kasaru, zai yi kasarinsa har ya dawo. Shi sa aka raba biyu, ko dai kwana 4 ko kuma sallah 20. Eh, mun kwana hudun zai iya yiwuwa kamar yanzu da na kawo wannan misalin, ayi kwana hudun amma sallah 20 bata cika ba, to wannan zaka ringa yin kasarin ka. Ko kuma sallah 20 din ta cika kuma kwana hudun ya cika, wannan ba za ka yi ƙasar ba. In dai ka san za ka yi wannan, to ba za ka yi ƙasar ba. Zai yiwu ka ci gaba ka dinga yin ƙasar bayan ka san za ka wuce wannan kwanakin, ko kuma za ka zauna iya tsawon wannan kwanakin. Wannan wajen yana da rikitarwa, yana kuma da a kula sosai yan uwa, saboda yanzu zaka ringa jin fatawoyi iri-iri. Wata fatawan ma kai a matsayinka na ɗalibi mai neman ilimi ka rasa ma inda aka samu ta, ka rasa ma inda aka samu ta. Za mu ji kamar yadda malam zai gaya mana a cikin yadda ma ake jam'in sallar, ake haɗa magariba da isha ɗin, ko kuma a haɗa azahar da la'asar. Musamman wajen jam'in nan, a nan ma ake samun matsala. Ko kuma shi kansa wajen wannan ɗin, sai ga yanzu ana nema a ɗora mutane akan cewar a in za ka yi tafiya, kai tafiya ko kwana 100 za ka yi, za ka yi ta yin ƙasaru. Wannan ba haka karatun yake ba. Karatun yadda yake, akwai yadda za ka yi ba ma kwana 100 ba, in shekara ma za ka yi, wanda shine ka kwana 300 da wajen 60 kenan za ka yi ƙasar, amma ba wai ka san za ka wuce kwana 4 ka ta yin ƙasar ba. A ba za ka yi ƙasar a wannan ba. Allahumma kamar yadda shi ma za mu ji a nan malam zai gaya mana, ka tafi da niyyar buƙata. Misali kamar yanzu Abuja ake yawan zuwa, ka tafi Abuja gobe Litinin, za ka karɓo wata takardar ka ran Talata ko ran Laraba za ka dawo. Shikenan ka tafi da niyyar ƙasarun ka, za ka ci gaba da ƙasaru. Laraba ɗin nan aka ce da kai takardar ka bata zama ta zama ta inganta ba, sai ran Juma'a za ka karɓa, za ka ci gaba da ƙasaru. Juma'a ta zo aka ce da kai ba za ka karɓa ba sai ran Litinin, shi ma lokacin ƙasar za ka ci gaba da ƙasaru. Wannan shine ko za a kwan 100 ɗin za ka ta yin ƙasaru. Amma ba ka san za ka wuce, ka san ka tafi ran Litinin ba za ka dawo ba sai ran Lahadi, kai ta yin ƙasar saboda kai matafiyi ne. Ban ga malamin da ya ce ai wannan ba. Ana kawo hujja da cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabi da ya faɗa ya ce mun fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tafi mun kwana 18 muna yin sallah raka'a biyu tare da annabi. Ko kuma ɗaya hadisin, mun je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Tabuka, mun kwana 15 a waje ɗaya muna zaune annabi yana yin ƙasaru. Ko kuma zuwan manzo Allah yin umra. Duk wannan malamai sun fitar da wannan, akwai dalilin da zai sa a yi wannan ƙasarun a wannan daɗewar. Misali na farko, kamar yadda na faɗi wancan, ana niyyar wata buƙata, buƙatar bata faɗa ba, ana jiranta, shikenan kana kan jira zaka ci gaba da ƙasaru, da ta faɗa shikenan ka gama da wannan. Amma ba ka san daman zaka wuce wannan sallah 20 ɗin ko zaka wuce kwana 4 zaka yi ƙasaru ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a'a, wato wancan da ake kafa hujjar shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙi aka je Tabuka, Shi ko muharabi wanda ya tafi yaƙi, ko kwana nawa zai ƙasar zai dinga yi. Shi da ma akwai wannan hukuncin daban, wannan hukuncinsa shi daban ne, ba mutum tafiya ka buƙatar ka ba. To duk wannan kuma annabi a cikin wayannan abubuwan ya sallallahu alaihi wasallam. Haka umra da manzo Allah ya je Maka, aka zo aka dinga kasaru. Ai duk inda manzo Allah ya sauka ya dinga wannan ƙasar, ba inda annabi ya sauka a wajen ya wuce kwana 3 ba yayi kasaru. Duk inda ya je ya bar nan. Kamar yanzu kai ne misali, inda mutum zai gane wannan, ka tashi daga nan ka tafi Abuja, zaka kwana 2, zaka rinka kasarunka. Ka gama kasaru daga Abuja shikenan, kuma sai ka tashi daga Abuja kuma zaka yi tafiya ka tafi Maiduguri, zaka kwana 2, shi ma zaka ci gaba da kasarunka. Daga Maiduguri ka tashi ka tafi Sokoto, zaka kwana 3, zaka ci gaba da kasarunka. Haka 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 zaka ringa yin kasarunka. Wannan kasarin lafiya lau zaka ringa yin kasarunka haka dawo. Kaga ba zai yi a haɗa ce ai tun fitarsa da Kano ya kwana 15 duk yana yin kasaru ba. A'a, ya kwana 3 ne a nan, ya kwana 2 ne a nan, ya kwana 4 ne a nan, ko ya kwana 3 ne a nan, ko kwana 4 amma sallah bata kai 20 ba, sannan shine zai dinga yin kasaru. Ya kamata a kula da wannan yan uwa, saboda as-salatu imaduddin, sallah ginshikin addini ce. Yanzu ana wasa da hankalin mutane akan irin wannan, sai mutum kawai ba da fatawa ba ruwansa, kuma rashin tsoron Allah, mutum ba ruwansa ko ya jiyo abu ko ya ɗauko ta fahimta. Kuma ba ma wannan ne ma haɗarin ba. Da mutum ma masu ba da irin wannan fatawar zai ce eh, akwai fatawar da kuke kai, ko akwai fatawar da malamai suka bayar, mu ba ma kanta, ga abin da muka zaɓa, shikenan ba wata matsala. Yi mutum ya zaɓi abin da yake so. Ai addini kansa ma Allah ce ai da mazala ka gaya musu lakum dinukum waliyad din, kuna da addinin kuna da addini na, la ikraha fid din ma gaba ɗaya. Shiga addini ma ba a tilasta mutum a ce lallai sai ka yi addini. Ba wanda ya ce ka tilasta wa wani ka ce lallai sai ya yi addini. A kai iya yadda za ka yi ka fahimtar da shi ya shiga addini, amma ba a tilasta. To barantana wata matsala a cikin addini, amma sai a nuna abin da duk kuke kai ma ba haka ba ne, wannan ya ga wannan ba gaskiya ba ne, wannan kuma bai kamata a shiru akan wannan ba, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ake kai shine ainihin ma daidai, ba abin da yanzu aka kasa sabon fahimta ba. Shi yasa na faɗa wannan babin yana da kyau gaskiya yan uwa a kula sosai. Shi yasa malai ce au ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma inda zai yi sallah 20 in kwana hudun ne ma ya kai kwana ko bai kai kwana hudun ba, a ya karasa amma zai cika sallah 20 ko da na kwana hudun ne, a tamma salata, ya cika sallah hatta yaz'ana min makanihi zalika, har sai ya daga daga wannan wurin nasa. Ka kamar yadda na faɗa, mutum ya je Abuja, daga nan kuma ya tashi zai je Sokoto ko zai je Maiduguri ko to daga nan ma ya tashi ya yi gaba, waccan tafiyan ma daban, ita ma zai mata kasarunta. Ba ya kwana 3 Abuja kuma nan zai je Maiduguri kwana 2, ya ce ya haɗa a kwana 5 ne gaba ɗaya ba zai ƙasar. Zuwa Abuja wannan kasarunsa ka yi kwana ukun ka. Ka tashi daga nan zaka tafi kuma gaba, zaka je Sokoto ko zaka yi gaba can garuruwan gaba, zaka yi kwana 2, zaka yi kasarun ka in dai masafar ta kai ai kasaru. In ko bata kai a ƙasar ba ne, to kuma shine wannan ba za a yi ƙasar ba. Amma wannan masafar shine kwana hudun nan ko kuma a sallah 20 ɗin nan, in dai za a huce to ba za a yi ƙasar ba. Mutum ya kula da addininsa. Wannan shine abin da yake kan Imam Malik. Kuma imamin nan kamar da kullum nake gaya mana, ya isa hujja ka je gaban Allah me kake yi, wannan na kan fahimtar Imam Malik ya ishe ka wannan hujja da yawa, ba iyaka ma hujjoji da yawa. Imam Malik yana da tambarin da ya isa a karɓi ko me nasa na addini. In kana taya da wani mushahidi, ba malamin da ya saba akan wannan, ka rataya da wani mushahidi akan wata fahimta, to ba wanda ya isa ya kuskurantar da kai, saboda mushahidin nan ba akan son zuciya yake ba, ba kan son zuciya yake ba, yayi dogara ne da aya alqur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa a dukkan mushahidan nan ba wanda bai faɗa ba, yake cewa idza sahal hadisu fa haka fa zaka mazhabi. Idan dai hadisi ya inganta to wannan ne mazhabata. Ma'ana ko da na zo da wani abu ni ban ga hadisi ba, daga baya wani hadisi ya zo a magana ta ta saba da hadisin nan, to ni ma fa ina kan hadisin annabi. To dan manzo Allah shine shari'i, yau shine shari'i. Amma yanzu ba a zo a ko wasu tsirarin malamai ko yanzu sun gano su suna ganin yanzu za su iya yo ishihadi ko kuma za su iya kawo wata fahimta dogaro da kiyasi da wani abu da su suka tafi akan abin da malaman suka tafi kai, a ce kuma lallai al'umma sai an ɗauke su da kan abin da suke kai wanda sun rataye daga mushahidai. To wannan gaskiya mutum ya kamata ya yi wa kansa faɗa. Addinin Allah kowa Allah shi kadai, mutum shi kadai, kowa zai mutu, in ma sun mutu da wani kabarinsa daban, kuma shi za a tambaya kan addininsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana awwalu ma yuhasibul mar'u alaihi as-salah, abin da za a fara yi wa mutum hisabi akan sa sallah. To amma in sallah ce sai ga ana kawo wasanni da yawa, musamman kuma a irin wannan babin na sallar kasaru. Za mu ji gaba, za mu tsaye da karatun haka, mu raba babin biyu, sai mun zo rana ita mu dora, za mu ji shauran matsalolin na sallar ƙasar, domin ana yawan kawo matsaloli, ana yawan tambaya akan sallar kasaru, musamman abin da za mu shiga karatun sati mai zuwa. Shi yasa zan tsaya a nan saboda maganar jam'i ce, haɗa sallolin nan. Ba mutum kawai yanzu kaga ana jam'i yadda aka ga dama a addini, mutum kamar kai ka ce addinin shi ya kawo shi.
Allah ya kiyaye mu. Wallahu ta'ala alam. Allah amin. Za mu maimaita karatu. Mala ya ce babun fi salati safari, babi kenan da yayi shi akan sallar matafi. Sallar matafi ga da zai sallah. Man safara musafata arba'atu burjin, wanda yayi tafiya wanda yake ta kai tsawon burji huɗu. Me burji huɗu? Shine ce wahiya 48 milan, shine mil 48, mu kuma a kilomita shine kilomita 72. Fa alaihi an ya kasura salata, sai ce to ya halatta gare shi ya rage sallah, fa yi salli har raka'ataini, ya sallace ta raka'a biyu, illa magariba, banda magariba, fala ya kasura haita, wannan ba a yi mata kasaru. Wala ya kasuru, kuma mutum ba zai fara yin kasarun nan ba hatta ya jawiza biyutal misri, har sai ya tsallake gidajen gari, wata sira khalfahu, ta zama tana bayansa, laisa baina yadayhi wala bi khidaihi min shay'un, babu wani abu a bayansa ko kuma daura da shi ba wasu gidaje na gari. Sun malayatinmu, sannan ba zai fara cika sallah ba hatta yarji'a ilaiha, sai ya dawo inda ya fara kasarun nan, au yuqaru ha bi aqalla min al-mili, ko kuma ya kusa da ita daga mafi karanci daga mil. Ma'ana kamar da ɗazu na faɗa, ya zo inda ya fara yin kasarun har ya tsallako ya fara shigowa, amma tsakaninsa da garuruwan bai kai rabin mil ba, ko ɗan rabin mil ne, wannan ma ba komai, sai ya cika sallah. Ko kuma ya kai ya ɗora daga wannan rabin mil, to a nan kuma sai ya fara cika sallah, ya bar inda zai kasaru. Wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin, idan mai matafiye niyyar zama kwana 4, bi mawdu'in, a wuri, aw ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma inda zai yi sallah guda 20, ma'ana salloli guda 20, sallar wuni da sallar rana ɗaya sallah biyar ce, haka zai yi salloli guda 20, a tamma salata, to ya cika sallah, hatta ya za'ana min makanihi zalika, har sai ya ɗaga daga wannan wurin nasa, to sannan kuma shine wato zai fara yin wata ƙasar. Wallahu a'lam.